Kowa yana ma kanshi kuka ne, kakkaba wani kukan gidansu. Ba mai mana kuka. Ga namu na kan mulkin, amma jin da muke kuka, muke ihu, muke ji wani abu da yake faruwa yanzu. Mu Allah ya kaddara mun shiga daji, mun ga wayannan da mun ga su. Me yasa kuke ta'addancin nan? Sun ce ga sai dalili kaza da kaza da kaza. Dalilin da suka bayar, su ma an musu ta'addancin da suke ramawa. Faman i'tada alai ya ce mu yaudara na suke yi, ba su da amana. So nawa muke sulhu da su, sai bayan mun aji makamai sai a bi wani a kama, a bi wani a kama. Yanzu an bani list, wani ya ɓace, ana bi ana kashe su ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Sannan aka zo aka ce a mai da su terrorist. Kun san me terrorist? Ku je ku duba English dictionary. Terrorist shine mai amfani da ta'addanci domin garadi na siyasa, domin garadi na siyasa. In yana yi ba don siyasa ba, wannan criminal ne, ba terrorist ba. Shi yasa America yaro zai shiga da bindiga ya kakkashe mutane, ba za a ce terrorist ba, domin ba yana yi ne don siyasa ba. Ko fahimta? Wayannan mutane mun shiga, me yasa kuke yaki? Ba don siyasa ba, ba ku yarda gwamnati ba ne? A'a, ba muna so mu kafa gwamnati ba ne, mu dai ana zaluntar mu ne, shi samuwa muke yin haka. Wayannan terrorist ne? To me yasa suka matsa su yi ayin declaring din su terrorist, kuma gwamnati ta declaring din su terrorist? Me yasa? Domin a ba da iko a yi amfani da jirgin sama a jefa bomb. In bomb ɗin ne ya kashe mata da yara, ba komai, a yi duk terrorist ne. Saboda haka jirgin saman nan da Amerika ta bayar, ta yi shi ne musamman don a zo a kashe mu. Ita Amerikan ba za ta taɓa yadda duk ta'addanci da za a yi. In Niger Delta, me yasa suke fasa bututu, suke kama mutane, suke kashe mutane? Me yasa? Ba suna so su ware ba ne? Wannan siyasa ne ko ba siyasa ba? To su ne terrorist. Yan IPOB, me yasa suke kashe mutane, suke kashe soja, suke kashe 'yan sanda? Don me? Don su balle. To su ne terrorist. Amma ba ku san wani abu ba, gwamnati ta ce IPOB terrorist ne, amma tura wanda suke laɓe a cikinsu sun ƙi yadda ba terrorist ba ne. Amma nan mutumin ka ƙwace mai shanu, ka dake shi, ka hana shi kuka, kuma an kira shi ya zo ya ce ga hanya, eh, a zauna, a ce a ba zama, ba sulhu, kashe su kawai. Yake faruwa? To cikin 'yan takarar nan ina bin lafazinsu, na ga lafazin wa'yansu suna jiran wai kawai a ba su mulki ne su ƙara makamai da za a murƙushe mayaƙanmu a cikin daji, mutanenmu a cikin daji. Shine kawai. Alhali muna so a sawo shugaban da zai zo a zauna da shi, a fahimtar da shi, a kira mutanen na a yi musu abin da ya kamata a yi musu don mu samu mai zaman lafiya. Wani abu sani ba, wallahi duk yadda kaga mutane kaɗan da makami, duk yadda suke, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Kuma wani wuri Allah ce wallahu yu'ayyidu bi nasrihi, ba wai mu'min ba fa. Laqad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra yarawnahum mithlahum ra'ayal ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi. Musulmai ne ke yaƙi da kafirai, amma nan Allah ya ce Allah yana taimaka wanda me yake so. Shekara 20 Amerika na yaƙi da Taliban, ta yi, ta yi, ta yi, ta kashe, ta yi, ta yi, ta kashe, ƙarshen ta kwasan kayan ta yi ta shiga jirgi ta gudu. Su ke mulki a wurin?
Taliban, domin alharbu sijal, muna gaya musu tun kafin abin ya tsanani a kira mutanen nan. Kun ga Boko Haram ne suna ƙoƙarin shigan su ko? In sun ɗauki aƙidar Boko Haram, ni ban ga wanda zai yaƙi da su ba, ban gani ba. Rigimar banza kawai. So muna jira a canja shugabannin da za su zauna, mu zauna da su, a nuna musu hanya. Su kuma 'yan siyasa mu suna can cikin jiragen sama suna neman wanda zai zo a ci gaba da samun mai kuɗi. Ko ina za su da kuɗin? Ina za su da kuɗin? Muna mulki amma mu ake cuta. Economy a cuce mu, military a cuce mu, komai a cuce mu, sannan kuma kaso a wargaza mu. Karfin da muke da shi na riƙe mulki, na riƙe kan saniyan ma, an ce a'a, a waya ƙwace saniyan ma a yi kudu da ita. To ya yi kudu da ita, kai ma na zai ɗiga dan wanda ɗiga ne ba muke shi. Ina kuna fahimta? Saboda haka Allah na nan. Ku yi sujada thulusul akhir min al-layl. Allah, Allah, ij'al lana min ladunka waliyan, ij'al lana min ladunka nasiran. Ku yi haka kuma sai Allah ya kawo sauƙi inda ba ku tsammani. Daman shi Allah ya tashi yin abun shi, sai ya kawo inda ba tsammani. Ana tunanin wuta a me, sai a ganta ina haka. Amma ku roki Allah.